Canzawa. Kuma ba za a gushe ba ana maimaitawa, masu zalunci suna yi, Allah kuma yana ci gaba da ɗaukan mataki a kansu. Saboda haka shi azzalimi bai da kwanciyar hankali, saboda ya san akwai ranar da zaluncinsa za ta kai shi ƙarshe. An fahimci abin da kyau? To saboda haka yake cewa addu'an wanda aka zalunta ba ta da wato hijaba tsakaninta da Allah. Duk wanda aka zalunta ya ce Allah ya isa, to ko shakka babu wannan Allah ya isan, to Allah zai nuna shi isasshe ne. Isa wani bawa ya taba, wani mutum ya taba shiryawa zai fita gida, sai ya ce wa mahaifiyarsa, ki yi min addu'a, ki yi min nasiha. Nasihar da ta masa sai ta ce masa, ka kiyaye Allah ya isa mutane. Domin Allah ya isa takan hana mutum kaiwa ga duk wani mataki da zai kai na rayuwa. Wannan Allah ya isa kaɗai takan masa iyaka. Takan dakatar da shi daga nasara, takan hana mishi walwala, takan sa duk abin da ya sa a gaba sai Allah ya rusa shi. Dalilin wa? Dalilin zalunci. Kai a zahiri kana ganin shi wanda ya zalunci, kana ganin kaman yana yin nasara. Wato ci gaba ne da ake cewa ci gaban mai haƙan wa rijiya. Ci gaban mai haƙan rijiya ne. Babu wata nasara da yake, babu wata riba da yake ci a cikin zaluncin da yake. Yanzu idan kuka kalli zaluncin da ake wa 'yan uwan musulmi a ƙasar Falastinu, wanda rabon da a samu irin wannan a tarihi ta duniya ma gaba ɗaya an jima. To amma idan kuka duba wannan zaluncin da ƙasar Isra'ila take wa al'ummar Falastinu, nasara suke yi? Ba nasara suke yi ba. Hasali ƙara mayar da su ba yake. Wannan abin da suke ƙara jefa musu tsana da ƙasƙanci yake a duniya. Kai ko duk zaluncin da za a ce mutum ya yi har ya kai ga an daina maganan addini, an daina maganan yanki, yanzu ana maganan ɗan adam kawai ake magana. Wato ɗan adam bai cancanci irin wannan zaluncin ba ko da ya yi laifi. So kaga yanzu a zatansu wannan zaluncin da suke yi da irin wannan kisan gilla da suke yi nasara ce? Ba nasara ba ce. Domin har 'yan uwansu Yahudawa, har 'yan uwansu wanda suke kafirai, da wanda suke addini ɗaya da su, da wanda ma ba su addini ɗaya, da wanda jinsinsu ɗaya, da wanda ma ba jinsinsu ɗaya ba, duk sun haɗe kai cewa wannan abin da ake fa zalunci ne. Yanzu ka duba kamar ƙasar Brazil, shekaran jiya ko jiya jiya nan ta janye dakajancinta da ƙasar Isra'ila baki ɗaya. Ka duba ƙasa irin ƙasar Spain, ƙasar Barcelona kenan. Tuni ma ta yi declaring rana guda na tabbatar da yadda da ƙasar Falastinu a matsayin ƙasa. Ka duba abin da yake faruwa. Bama-baman da take sakewa duka waɗanda ake kashewa kowa ya yadda mata ne da wa yara. Har aka tambayi ɗaya daga cikin sojojin Isra'ila kan cewa me yasa kuke kashe mata da yara, sai ce they are all Hamas. Ai matan da yaran dukan su Hamas ne. Kaga har yaran da bai san ma me duniya take ciki ba, shi ma Hamas ne. Me suke nufi da Hamas ne? Shine zai taso shi ma ya zama wa. To bara a hana shi wa tasowa. To Allah ya ce wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu wa naj'alahum a'immatan. Allah ya ce wa naj'alahum alwarithin wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma ma kanu yahdharun. Allah ya ce mun yi nufin za mu ɗaukaka wanda aka kaskanta, za mu ƙarfafi wanda aka raunata, kuma za mu sanya su su zama shugabanni, su za su gaji ƙasar baki ɗaya. Allah ya ce kuma sai mun nuna wa fir'auna da ire-irensa abin da suke gudu kuma sai ya faru. Abinda yasa suke yakan wa'annan shine suna gudun dishewar ƙasarsu, daularsu ta kafirci. To Allah ya ce kuma ƙarya suke, wannan abin da suke gudu ko ba jima ko ba daɗe sai ya faru.
Ba za su sha ba. So amma da Allah ya sa ya basu yanzu, Allah yana so su kai makariyar tikewar zaluncin su ne. To daga nan ne sai Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Allah ya ce afa aminu makar Allah. Allah ya ce yanzu mutanen alƙarya sun yadda azabar Allah ta zo musu da daddare alhali suna bacci, sai dai kawai ka tashi ka waye gari ka ga bala'i ya fada. Koko suna tsammani sun yadda azabar Allah ta zo musu da rana suna wasa. To sai Allah ya ce to afa aminu makar Allah, sun yadda da target ta Allah da shirin da Allah yake musu, sun yadda kenan, sun aminta duk abin da Allah ya shirya musu ya fada musu. Allah ya ce ba masu yadda da wannan sai wawaye fasikai. Ba wanda ya yadda cewa ya yadda duk abin da zai ya yadda Allah ya mishi duk kamun da ya ga dama. Ba mai yadda da wannan sai wanda bai san waye Allah ba, sai wanda bai san waye menene kamun Allah ba. So a taƙaice idan muka duba wannan yana fassara mana duk wata irin nau'i na zalunci da za a yi. Shi yasa za a ga musulunci a kowace irin mataki bai yarda da zalunci ba. Sawa'un wanda za a zaluntar nan musulmi ne ko ba musulmi ba ne, kirista ne ko ba yahude ne, ko ma wanda ba yi da addini ne, babu inda matakin da musulunci ya da zalunce shi, babu shi. Shi yasa ba za ka taɓa ruwaitowa a tarihin musulunci da aka taɓa ruwaitowa cewa ga inda musulmi suka je suka yi kisa, suka kashe mata, suka kashe yara, suka yi wa mata fyaɗe. Babu wannan a tarihin musulunci tun daga kafuwar musulunci har zuwa yau, babu ita. Amma ba za ka lissafa wannan a daular kafirai ba, ba zai lissafa ba. La tu'addu wa la tuhsa. Yau an wayi gari wanda suka san humanity ta gaskiya, ‘yancin ‘yan adam, musulmi ne kadai. Saboda babu wata ta'addanci, lalacewa da musulmi zai kai matakin da yaro ƙarami ma a ce bai tsira ba, mace bata tsira ba, tsoho, yarinya, kowa bai tsira ba. Ba to saboda haka wannan ya zo cikin Sahih Bukhari wa Muslim. Wa fi sahihi, ya sake zuwa cikin sahihi, ya ce man zalama fi qaida shibri min al-ard, duk wanda ya zalunci gwargwadon kamu na ƙasa, filin wani ka zaftara gwargwadon haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuwiqahu min sab'i ardina yawm al-qiyamah. Daidai wajen za a zabtaro tun daga saman ƙasan da ka zabtara, Annabi ya ce har zuwa ƙasa ta bakwai za a ɗauko shi, za a ɗora maka shi a ranar kiyama. A ka za ka taho da shi gaban Allah. Ba ana nufin cewa sai ka zo gaban Allah ba ne sai a ɗora maka. A wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Duk wanda ya cuta to zai zo da abin da ya cuci mutane da shi ranar alkiyama, komin yawan abin. Ko ba zai iya ɗauka ba sai ya iya a ranar. Ma'ana wahala zai sa ta ya karɓi wannan ɗau wato nauyin abin da ya zalunci mutane a kai. So kaga a wannan matakin sai mu ce kaga waɗanda suke yankan filin mutane ko su ci wani abu na dukiyar mutane wanda babu gaira babu dalili, to kaga sai su shirya wa irin wannan tukuicin ranar kiyama, sakamakon aikinsu ne. Haka kaga duk wani abin da ka sani na zalunci shine abin da Bahaushe yake cewa wai ƙaramin haki shi ke tsole maka wa ido. To babu kaman zalunci, domin shi yana daga cikin nau'in abin da Allah baya bari sai an je lahira. Ban ga wani abin da Allah yake gaggawan sakawa mutum tun a duniya ba kaman zalunci. In ka cuci mutum sai ga dandanan kaga sakamako. So ka je kai nazari, akwai wasu abubuwa da yawa da suka tsaya cak a rayuwanka.
Wasu abubuwa da suka dabaibaye ka ta bala'i. Idan kai ka san cewa baka da matsala da Allah, to ka duba kana da matsala da mutane. To ka ce kaga bala'i diya dabaibaye ka, ka rasa yadda za ka yi, amma kai ka san baka wasa da sallah. Duk wata wajibin da Allah ya ɗora maka baka wasa da shi. To ka duba wata haƙƙi na mutane da kake tauyewa, walau ko na makwabtanka ko na abokanka ko na yan uwanka ko wani abu dai, wannan kaɗai ya sai zama bala'i a rayuwanka. Kana daidaitawa, to sai Allah ya daidaita ka kai ma. To kaga ashe nazari da tunani ba ma kowa Allah yake ba mawa ba ya gano matsalar shi ya gyara. Rahama ce ma Allah ya sa kana iya gano cewa nan matsala take, bari in gyara, nan matsala take, bari in gyara. Akwai wanda kwata-kwata sai Allah ya jefa mai bala'i kuma ya hana shi ganewa, bare ma ya gane ya sai da zai gyara. Kaga ba amma a so shi da rahama ba, haka zai ta tafiya tula hayati, yana ta dambal dambal. Ka je karanta littafin Alkaba'ira ta Imam Zahabi. A ƙarƙashin littafin sai kawo kissan wata mata game da shi zalunci ko ya kai shi, to yakan iya sanadiyar rushewanka gaba ɗaya. Wani mutum ne wanda yake da arziki da Allah ya mishi wadata, ya gina ƙaton bene, gida ne wadatacce. Kawai wata rana ya fita, kafin ya dawo wata tsohuwa ta zo kawai daidai wani lungu ta bayan gidansa, sai ta ɗanyi wani ɗan bukka take ɗan kwana a wajen. Shi kuma Alhaji yana dawowa sai zo yana gewayawa, sai duba, sai zo ya ga bukka amma ba kowa. Sai ce bukkan waye wani? Sai aka ce wata tsohuwa ce ta zo ta ɗanyi bukka a wajen take kwana, amma dai yanzu dai ana ga kamar ta fita balaguro. Sai ran Alhaji sai ya ɓaci, sai yasa masu ake ce ku tumfike bukkan, ku rurrushe shi. Aka rurrushe shi, aka share wajen. Matan nan tana dawowa sai ta ga wannan bukkan da take kwana a ciki an kwashe, an rusa shi, an share wajen. Tana dawowa sai ranta ya ɓaci, abin bai mata daɗi ba. To ba Alhaji yana da arzikin da zai iya sa mata wani gurin, ko ba haka ba? Wani abin da ranta ya bata, ta ce ya Allah, idan ni bana nan kai baka nan ne ka bari aka min wannan tuzarcin? Allah, idan ni bana nan kai baka nan, Allah ka saka mu. Kaga dai jikin gidan shi ne, amma abin da yi bai kyauta ba. A tarihin sai Allah subhanahu wataala, kamar yadda kissa ya zo, Allah ya sa mala'ika Jibril ya daga gidan gaba ɗaya kifata. So kaga yanzu wannan abin da ya rena yake ganin ba wani abu ba ne, kaga ya sanadiyar rushewar shi gaba ɗaya. To saboda haka duk yadda kake ganin cewa hakki kaza ne, kana ganin cewa ba komai ba ne, komai ne, matsala ce. Domin tanamu ainaka wal mazlumu muntabihu yad'u alayka wa ainullahi lan tanami. Kana bacci can, wanda ka zalunta ya kasa bacci. Nan aka samu wani ya zo nan shagon musulmi, wannan shagon ta da ake sai da yogurt, ya zo ya same shi ya ce mishi da Allah a bani yogurt ta 4000, sannan a bani cash ta 6000, zan ba transfer. Kagan ka hada nawa? Sai ya ba shi yogurt ta 4000, ya ba shi cash ta 6000, sai mai fake transfer. Fake transfer. Kuma sun tafi, ya duba ya ga ashe fake transfer ne. Yanzu kaga shi yanzu wannan da ya wannan abin yana can, tanamu ainaka, ka can ka kwanta ka yi bacci ka ci banza, amma wal mazlumu muntabihun, wanda ka zalunta ya kasa bacci. Ya da'u alayka, yana ma bakar addu'a, wa ainullahi lan tanami, idan Allah kuma wallahi baya bacci, Allah baya bacci. Yanzu wanda yake wannan abin in yaje kuma sai ya je ga bala'i ya tare da yawa a rayuwa, sai ya ce wai a taya shi da addu'a, a taya shi da addu'a. Shi ya ga ya rasa gane me matsalar rayuwarsa, ya rasa gane rayuwar shi ta lalace, ya rasa gane cewa duk inda ya je yana neman ci gaba sai Allah ya daƙile ta. Babu yadda za a iya samu salama sai ya dawo ya maiwa masu haƙƙi da haƙƙinsu. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanat ila ahliha.
Ka gani? Yanzu nan Usman bin Maz'un ne kowaye wanda yake riƙe da makullin ɗakin Ka'aba. Ba musulmi ba ne a sa'an nan. Sayyidina Ali ya je murɗe shi ya ƙwace makullin Ka'aba. Domin manzo Allah yana so ya zo ya shiga Ka'aba, tunda suke da makullin a wannan lokacin ko ba ya fathu Makka ba. Ba ya fathu Makka ba. Suke da Ka'aba. Mushrikai ne kuma. Manzo Allah yana so ya shiga, shi kuma ba zai ba da makulli ba. Sayyidina Ali ya murɗe shi ya ƙwace makullin. Ya je buɗe wa annabi Ka'aba, annabi ya shiga. Bayan annabi ya fito sai Allah ya saukar da aya. Inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Kaga musulunci. Allah yana umurtan ku kuma da amanan wannan makullin zuwa ga mai ita. Dakin Ka'aba ɗakin waye? Manzon Allah manzon waye? To waye fi cancanta da ɗakin Ka'aba? Manzon Allah. Amma a wannan lokacin sai Allah ya ce ku mayar da makullin zuwa ga mai ita. In ba haka ba da sai ce mun riƙe tunda ni manzon Allah ne. Haka aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira mishi Usman, ya kira, aka kira shi. Ya ce karɓi wannan makullin, sai karɓa. Ya ce ba wanda zai karɓa a hannunka sai azzalimi. Karɓa an baka halak malak. Allah ne ya ce a baka. Abin ya bashi mamaki. To in ba musulunci ba ga ya wace addini zai maka wannan? Babu wannan addini. Haka annabi ya haƙura aka mayan mai da makullin hannunsa. Wannan makullin bai gushe ba, yana bin zuriyarsu. Daga wannan sai wannan, wannan ya mutu ya ban ma wannan, haka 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 haka. Je karanta littafi mai suna Nurul Yaqin. Ba kulasatu Nurul Yaqin, wannan kulasa ce. A Nurul Yaqin. Littafi ne mai dan girma haka. Zai gaya maka silsilar siqaya da kuma hijab da kuma abin da ya shafi tuta ta yaƙi, suwa ke riƙe da tuta ta yaƙi, suwa ke riƙe da mayafin ɗakin Ka'aba. Akwai masu mata mayafi, silsila ya dinga bi. Akwai masu shayar da mahajjata, shi ma silsila ya dinga bi. Haka nan masu makullin Ka'aba, kowa yana da matsayinsa. Haka abin ya dinga bin zuriyarsu. To kaga musulunci bai da zalunci ba. Sai na Ali ya kwaci, Allah ya ce a mayan masa, a mayan masa. Bare irin tunaninka da kake yi cewa wani ba musulmi ba ne barin zalunce shi, sai an tsayar da kai, sai Allah ya hisabi tsakaninka da shi. Kowaye ba musulmi ba ne, Allah bai ce ka zalunce shi ba, ko da ba musulmi ba ne. Yadda in ka zalunci musulmi dan uwanka zaka ga bala'i, haka idan ka zalunci wanda ba musulmi ba za ka ga bala'i. Domin shi musulunci yana kiyaye haƙƙi na ɗan adam ma, haƙƙi na ɗan adam. Ka duba mutumin da ya zo zamanin Sayyidina Umar, ba Yahudi ne, ya tsufa, ya fita neman kuɗi, ga tsufa kuma gashi bai huta ba. Ya ce kai na za ka? Ya ce zan je, ka san kun sa mana jizya, dole za mu maka ba da jizya a matsayinmu na mazauna garin musulmi, tax kenan. Sayyidina Umar ya ce a to tunda ka tsufa ba zai yiwu fa mu ci ƙuruciyanka mu ci tsufanka ba, daga yau an yafe maka tax din, kuma za a raka yanka ma albashi a cikin gwamnatin musulunci ana baka. Ba Yahudi daga baitul mal na musulunci za a raka bashi albashi ya rayu har ya rasu, ba Yahudi. To yanzu mu ba mu bar junanmu ma da zalunci bare wanda ba musulmi ba, mu kanmu mun addabi junanmu da mugunta da zalunci. Kowa dama yake jira akan ka ya zalunce ka, kowa so yake samu dama ya cuce ka. Babu inda zaka je kai harka da mutane ba a cuce ka ba. In ka ga ba a cuce ka ba to ka farga kuma ka san abin da kyau. Amma in dai baka sani ba sai an cuce ka. Ko waya ka je siya aka gane baka san wayar ba, kuma alhali waya ce ta 100,000, to insha Allah sai an siya ma 300,000, tunda baka santa ba, tunda baka san abin ba. Ko aiki ka kira mai aiki ya maka estimate na aiki, insha Allah sai ya cuce ka estimate ɗin nan, sai ya cuce ka. Gashi na baka amana, fenti zaka min, nawa ne zai ci?
Abinda bai wuce ci 15,000 ba, sai ce maka 40,000 zai ci. Kaga.